Kama daga fitattun masu amfani da shafukan sada zumunta zuwa ga 'yan jarida da 'yan siyasa da 'yan fafutuka da ma wasu daga cikin malaman addini. Wasu daga cikin waɗannan mutane sun tsinci kansu a gidan yari saboda saɓawa dokar nan ta Cyber Crime Prohibition Act, wato dokar da ta tanadi hana ɓatanci a shafukan sada zumunta a tarayyar Najeriya. Shin me wannan doka ta ƙunsa? Ta yaya za a kiyaye ta? Kuma a wannan wurare ne dokar take buƙatar gyara? Shin ta dace da wannan zamani? Za mu ji daga Barista Abba Hikima Fage, wanda lauya ne a jihar Kano. Muna kuma tare da Fadila H. Aliyu, wadda ita kuma fitacciyar mai amfani da shafukan na sada zumunta ne a tarayyar ta Najeriya. To baƙi, barkan ku da zuwa shirinmu na Gaskiyar Magana.
Barka dai, salamu alaikum Malam Zahraddeen.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, Malama Fadila. To bari mu fara da Barista Abba Hikima Fage. To kamar ita wannan doka me ta kunsa ne ne?
To wannan doka, kamar yadda ka faɗi sunanta, wato sunanta Cyber Crimes Prohibition Act ko kuma Prohibition and Prevention Act, wadda aka yi ta a 2015 a wannan ƙasa, kuma doka ce wadda aka yi ta sakamakon wato yanar gizo da kuma amfani da kafafen sada zumunta da kuma amfani da manhajoji da ake amfani da su ta hanyar intanet suka zama sun yawaita a cikin al'umma, kuma ya zama cewa wato kusan yanzu idan ka duba za ga rayuwa ta koma kusan ɗungurungum cikin yanar gizo. Domin da ka kafin yanzu hatta wannan hira da muke yi da kai ba za ta yiwu a haka ba, ba mamaki sai mun haɗu fuska da ido da ido na ganin ido. Cinikayya da ake da dama da wanda sai mutum ya je kasuwa zai yi ciniki, za ka yanzu zai iya yin ta daga gida. Da abubuwa da ya shafi karatu ba wasu zai iya yi, abubuwan sada zumunta. Jama'a yanzu in za su sada zumunta ba sai na tashi na tafi gidanka ko ka zo gidana ba, daga gidana daga gidanka za mu yi mu'amala, kana zaune ko kana hanya. To tunda ya zama cewa akwai mu'amala tsakanin mutane da kuma abin da ya shafi ma cinikayya, kamar abin da ya shafi banki misali. Da idan mutum zai cire kuɗi sai ya tafi bankinsa sannan zai je layi ya ce ina so ya cire kuɗi kaza ko kuma ya ajiye kuɗi kaza. To duk sai zama mu'amaloli irin wannan kuma da dama wanda ban faɗa yanzu wanda za sani sun koma ana amfani da su ta yanar gizo. To wannan lallai zai zama ya buɗe ƙofar samar da abubuwa na jin daɗi da kuma abubuwa na akasin haka. Kuma zai buɗe ƙofar tunda in dai za a yi mu'amala da mutane za a samu wani ya wuce gona da iri ko kuma wani ya yi wani abu wanda a ƙa'idar doka ba daidai ba ne. Misali kaga kaman cin mutunci ko cin fuska ko ɓata suna. Duka wannan abu ne wanda yake ba haramun a dokokin Najeriya. To za ka samu cewa kafin yanzu a fili ake yin wannan, mutum ya kun haɗu da mutum zai maka wani abu irin wannan, ko kuma ba mamaki a buga a jarida ko wani abu kamar haka. To amma yanzu mutum yana daga cikin ɗakinsa.
Wataƙila ita ma damfara haka, ita ma wataƙila na ga kamar tana cikin wannan dokar da a damfara abin nan haka yanzu a shafukan.
Ƙwarai kuwa, akwai su damfara, akwai musamman shi ma wannan babi ne mai zaman kansa da harkar 419 da sauransu duka. To za ka ga cewa duka wannan abubuwan yanzu ana iya yin su ta waya ko ta kwamfuta da sauransu. Saboda haka shi ne aka yi wannan doka wadda za ta saisaita al'amuran mutane. Dama amfanin doka ko da yaushe shine ya zama cewa akwai mu'amala tsakanin mutane, a yi doka wadda za ta sassaita wannan mu'amala ta faɗi ƙa'idojinta. To a taƙaice dai wannan shine amfanin wannan doka wadda aka yi ta a 2015 kuma aka yi mata gyaran fuska a 2024.
To kamar tunda Najeriya tana da girma kuma an yi ta ne don gaba ɗaya Najeriya, a iya cewa ba kamar watakila yadda a kudancin Najeriya ake da 'yan Yahoo Boys ba waɗanda ake zargi da kwasar jidar kuɗi ta banki da sauransu. A arewa ma ana samun wannan ƙorafe-ƙorafen. Amma ita wannan dokan aka kalle ta, waɗannan abubuwa ne mai ƙwarara ta fi wato tunkara a arewacin Najeriya misali?
To gaskiya shi abu da ya shafi laifuffuka za ka samu cewa ana yin shi a kowane ɓangare na wannan ƙasa. Amma gaskiya kamar yadda aka fi samun abubuwa da suka shafi wato satan mutane da wasu abubuwa na daban na wato 'yan bindiga a arewacin Najeriya, an fi samun laifuffuka irin wa'annan da ake yin su ta yanar gizo a kudancin Najeriya. Kuma ita wannan doka ta zo ta hana abubuwa da dama. Wato farko dai Ta fara daga abubuwa ƙanana. Misali zan baka kamar abin da shafi unlawful access to computer, wato shine mutum ya yi amfani ko kuma ya zama ya sami yin amfani ko kuma shiga cikin kwamfutar da ba tasa ba. Idan aka ce kwamfuta a ƙarƙashin wannan doka da kuma ma generally, ana nufin duk wata na'ura in yi wani abu da zai zama ya cutar da kai, ko kuma ba mamaki in yi amfani da mabiyana in sa a saka a cikin wani abu na yanayi mara kyau, ko kuma bibiyar mutum, kai ta bibiyar mutum kana aika mai saƙuna wanda baya so, ko ta harkar ko ta yanar gizo ko ta email. Da kuma abin da ya shafi wato child pornography, abubuwa na yaɗa tsiraici na yara ƙanana, da abin da ya shafi shi kamar 419 kenan, wato satar kuɗaɗen mutane ta banki ko ta yanar gizo, da sauran abubuwa da dama da wannan doka ta kawo su laifuffuka ne manya kuma ta saka tsauraran hukunci a kai.
To, Malama Fadila, kamar kin ji a bayanin da barista ya yi, a iya cewa watakila kin ɗan saurari wani abu da barista yake magana duk da network ɗinsa yana da matsala kafin ya gyara. Kamar ku masu amfani da shafukan sada zumunta nan, me kuka fahimta ne da ita wannan doka ta hana ɓatanci da ma damfara a shafukan sada zumunta?
Wato abin da ke faruwa, ina ga kamar mutanenmu da yawa ba su san cewa akwai doka ba, kuma ko sun san akwai ba su ɗauka tana tasiri ba. Saboda za ka ga cewa yanda ake ci ma juna mutunci a social media, idan mutum ya san akwai doka gaskiya zai yi ƙoƙari ya kiyaye. Misali, sau da dama za ka yi rubutu wanda yake ka faɗi ra'ayinka ne a shafinka. So wani kuma zai zo ƙasar rubutunka zai yi maka cin mutunci mai kyau. Kowa yana kallo ba tare da tunanin cewa za a ɗauka mataki kan shi ba, ko kuma bai san cewa doka tana iya tasiri kan shi ba, ko kuma dokar ce mutane ba su san cewa ma akwai ta ba gaba ɗaya.
To kamar tunda na san kina yawan yin rubutu a shafin ki na Facebook alal misali, kamar waɗanne irin abubuwa ne da ke ba za ki so ana misali a dinga miki ba wanda kuma ana miki wanda ya kamata a ce doka ta bi miki kadi misali?
To misali abin da zan ce, ni ma'abociyar social media ce, kusan ko da yaushe ina yawan rubutu, ina bibiyar duk abin da ya danganci harkar social media. To akwai wani abubuwa da ke faruwa da ko kuma in ce akwai cin zarafin da ake ma mata. Kusan in ce kamar lokacin jahiliya haka suka ɗauki social media. Shine namiji zai zo zai attacking mace, duk abin da ya zo bakin shi zai iya faɗi ma mace ba tare da tunanin cewa wannan da kake faɗa ma ba fa ba robot ba ce ba, mutum ce. Kuma in ka gaya mata za ta ji ciwo, za ta ji babu daɗi, za ta shiga damuwa. Za ta ma iya mancewa da sunanka kai da kai ma abin, amma abin da ka gaya mata yana nan a zuciyarta. Sau da yawa za ka ga mutum ya zo ƙasar rubutunki ko kuma ya ɗauki hotonki ma ya liƙa, ya yi rubutu na ɓatanci a kanki, wanda in kika yunƙurin ɗaukar mataki, wa'annan mutanen da suna kallon shi yake ci maki fuska su za su ce ke baki kyauta ba in kika mishi irin wannan. So da yawa mu irin challenge inda muke fuskanta shine idan kika yi rubutu wanda zai zo ƙasa ya ce, "Hajiya, ki je ki aure, Hajiya, ki je ki aure," ko kuma Allah Allah ya kawo miji haka nan ki daina social media. Wasu suna ganin cewa kamar nishaɗi kaɗai ke kawo social media. Mu da yawan mu muna yin kasuwanci a social media. Ni zan daɗe a gidana, zan iya yin sati 2 ba tare da na fita a gidanmu ba, amma kuma ina kasuwanci kuma ina samun kuɗi, ina samun rufin asiri ta hanyar social media. Yayin da wasu suke ganin yawanci matan da ke social media 'yan iska ne ko ba su da kamun kai ko kuma matan banza ne. So akwai abubuwa kala-kala da ake mana wanda idan da za mu bi ta mutane social media ma ba za mu yi ba, za mu koma mu haƙura ya zama cewa ba ma mu da ilimi na social media ɗin gabaki ɗayan shi.
Amma misali ku ba kwa ganin kamar ko akwai wasu rubutu ne kuma da kuke ko wasu hotuna da kuke sa da suka watakila saɓawa al'ada ko kuma zamantakewa?
Wannan akwai haka. Misali akwai social media kala-kala ne. Handles ɗin kowane da kalar nashi kuma kowa da kalar rubutun da yake yi. Misali kamar yanzu ni ban isa in je in ɗauki in zo akan account ɗina in yi rawa ba in ɗora. Idan na ɗora ta ma to gaskiya ƙila ba zan ƙara fita garin ba. Na san ba zai yiwu ba saboda na san irin mabiyana. Yawanci duk rubutu ne zan yi na faɗin ra'ayina kuma ba zan fito in yi ashar ba ko wani abu na ɓatanci ko wani abu na rashin kamun kai. Saboda kalan mabiyan da gare ni ba irin wa'annan ba ta haka na tara su ba. So ba kowa ba ne daga cikinmu suke yin irin wannan, amma su kuɗin goro suke yi. Wani ma yana yi ne don ya samu attention. Wani idan na yi rubutu ya zo ya ci fuskata ko ya ci ma mutunci, yana ganin wannan zai sa ya samu suna ko ya ɗaukaka, wanda bai san shi ba ya san shi. So akwai waɗanda suke yin abubuwan da za a yi musu magana a wulaƙanta su, amma shi ɗin ma baka da right. Idan mutum ya zo ya yi abin da bai maka daidai ba kana iya ka kauce. Dama ba tagging ɗinka yayi ba, ba kiran ka yayi ba, in ka ga bai maka ba kana iya ka kauce. Saboda idan ya ɗauki ya kai ka ƙara za a ɗauki hukunci kanka ne. So muna fuskantar ƙalubale kala-kala ta social media, kawai sai dai mai dakakkiyar zuciya Wanda zai iya zama gidan kishiya da mace huɗu zai iya zama, zai iya harkar social media, magana gaskiya.
To ga barista Abba Hikima Fage, ina ga yanzu barista ka dawo kuma kila da ƙarfinka ko network ɗin.
Da alamu yanzu dai zan na ɗan dawo da ƙarfi na yanzu.
Yawa haka. To barista, ka ji fargaba da Fadila H. Aliyu take nunawa, ana cin zarafinta, ta yi rubutu a faɗi kalma mara daɗi haka da sauransu. Ita wannan doka ta Cyber Crime Prohibition and Prevention Act, wani tanadi ta yi ma irin ta mutane irin ta don kare musu mutuncinsu? To dai ina ga har yanzu dai muna fuskantar tangarɗa daga wurin barista Abba Hikima Fagge. Kafin ya dawo, Malama Fadila, mu ci gaba da magana akan wato irin wannan ƙalubale da ku kuke fuskanta. Kamar idan kika kalli mutanen da suke wannan rubuce-rubucen haka suke gaya muke haka, kamar me kika fahimta yasa suke irin wannan rubutun?
Gaskiya wasu akwai jahilci, wani ba su da cikakken ilimi, wasu kuma suna yi ne don izgilanci, don su ɓata ma mutum rai. Misali yanzu akwai lokacin da zaki kawai zaki hau social media kina so zaki chatting, wani zai bi ki ta inbox ɗin ki tura miki hotunan batsa. In kuma kika buɗe account ɗin shi zaki tarar da shi, shi ɗin ne yake amfani da account ɗin shi, ga sunan shi a jiki, ga hotunan shi a jiki, wani ma lokacin har da hotunan iyalan shi. Wanda kin ga idan ka tashi ka san cewa wannan tabbas account ɗin mutum ne. To kuma in ya tura miki irin wannan abun, so dole sai dai kawai ki blocking ɗin shi saboda baki da zaɓi. Idan ma wani ya ƙara miki irin shi baki da zaɓi. In kuma kika ce ba za ki zo ki faɗi ki ce wani ya tura min hoton batsa, ko ki ɗauko hoton batsa ki tura ki ce ga abin da ya, za ki zo ki ce gaskiya wani abin da yake ba mutumin kirki ba ne. To mutanen da suke wurin gaba ɗaya comment ɗin zaka ga maza sun taho sun rufe suna nuna cewa ke baki kyauta ba, ba haka ya kamata ki ba. Wanda da ana punishing ɗin waɗanda suke irin wannan abubuwan, ma'ana idan kai irin wani abu na isgilanci ko ɓatanci za a rufe kanka ga baki ɗaya, to wallahi da an daina. Amma cin mutunci kuma ba sai wai yara ƙanana ba, hatta manya akwai iyayenmu dattijai ne. Mace za ta zo ta yi rubutu irin na faɗakarwa a daidai ta fahimtar. Idan ra'ayina bai zo ɗaya da naki ba zan kauce. In kuma na tashi ina so in baki ansa, zan baki ansa ne cikin mutunci da girmamawa in faɗi nawa ra'ayin. Amma za ka ga irin kalaman ɓatanci da cin fuskar da ake yi musu, to kare ma baya ci. Ina jin da yawa ba su ma san cewa akwai doka ba. In ma akwai doka, to ƴan followers ɗinki da friends ɗinki ba ki bari ki ɗauki doka akan mutum ba. Ma'ana in kika yi ƙarar mutum ɗaya yau, to gobe za a bi ki da duniya a ce a ki ƙara.
To sai a ce a yi haƙuri ko? Yawa, to wataƙila nan gaban mu taɓa wannan batun, bari mu gani ko yanzu barista ya dawo.
Na'am?
Barista, yanzu ka dawo?
Na Malam Zahraddeen, ina jin ku sosai.
Fadila H. Aliyu tana nuna damuwa da cin zarafi sosai da ake mata, takan tana ma cewa akwai waɗanda sukan iya tura mata da hotuna na batsa su yi rubutu na ɓatanci kuma irin da ba daɗi haka. Wanda tanadi doka nan ta Cyber Crime Prohibition and Prevention Act ta yi wa Fadila da sauran mutane, tunda ba ita kaɗai bace ba a wannan shafi ko shafuka ma?
To kamar yadda na faɗa, wannan doka ce wadda an faɗaɗa abubuwa na bayanai a cikinta kuma an faɗaɗa hukunce-hukunce. Kafin yanzu za ka samu cewa idan mutum ya yi laifi a Najeriya, hukuncin da ake mishi baya wuce wato 'yan dubunnai, a ce 20,000, 10,000, 5,000 har 2,000. A Najeriya akwai laifin da in ka yi, wato hukuncin tare da za a maka ₦50 ne, domin tsofaffin dokoki ne wanda aka yi su. To amma wannan doka da aka yi ta yanzu a 2015 da aka yi ta, wato an saka kuɗaɗe masu yawa a matsayin hukuncin abubuwa da mutum ka iya yi na laifuffuka a cikin wannan doka. Kuma ɗaya daga cikin abin da take magana a kai wato ya shafi harassment, wato tsangwama kenan, ko kuma abin da ya shafi pornography, shine wato yaɗa wasu abubuwa na batsa, da kuma abin da ya shafi cyber stalking. Duka wannan abu da take magana an yi mata zai iya zama cikin ɗaya daga cikin wannan abubuwa guda uku. Kuma kowanne ka ɗauke shi za ka samu cewa miliyoyin kuɗi ne ake biya, daga miliyan 7, miliyan 5, miliyan 10 a matsayin tara, da kuma zaman gidan yari na abin da zai iya kaiwa har shekara 7 a gidan yari a matsayin hukunce-hukunce wanda wannan doka ta tanada a sassa mabambanta. Duk da cewa a cikin sashi na 24 na wannan doka an ɗan gyara wani abu wanda da ana ganin ma kamar yayi tsauri. Ita wannan doka, kamar yadda na faɗa, akwai masu ganin cewa ma saboda tsaurinta, wato har ta shiga cikin 'yancin faɗin albarkacin baki na ɗan adam.
Wanda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da. To ita wannan doka, musamman abin da ya shafi shafi na 20, sashi na 24, wanda yake magana akan cewa ko da wani abu ka ai, wato ko da ma ba akwai abin da ordinarily a dimokuraɗiyyance ba laifi ba ne, domin a dimokuraɗiyya za ga akwai 'yancin faɗar albarkacin baki, kuma wannan 'yancin a cikin yinsa ka iya samu ka faɗi wani abu da zai zama ya sosa wa wani rai. To sai wannan doka ta ce idan mutum ya yi wani abu wanda zai zama ya jawo annoyance. Annoyance shine ɓacin rai, ranka ya zama ya ɓaci, ya sosa akan wani abu.
Ya baƙanta ma wani rai.
To ya zama wato sai aka ce to wannan ma laifi ne, kuma hukuncin wannan shine zama ne na shekaru a gidan yari da kuma biyan miliyoyin kuɗi a matsayin kuɗin tara.
To barista, kafin mu je ga wato shi faɗin albarkacin baki, na san za mu zo gaba, amma idan muka tsaya kan ita kamar irin ƙorafin da ko damuwa da Fadila take nunawa, ba ita kaɗai ba ce, mutane da yawa haka za ka ga an yi rubutu, wani ya je ya rubuta son ransa, ra'ayinsa, ya faɗi ra'ayinsa cikin kalmomi da ba za ka iya faɗi ba a nan kafa yaɗa labarai.
Na'am.
To kamar idan mutum ya irin wannan, shi ma kenan daga ɗan rubutu kawai mutum ya rubuta comment ɗaya zai iya kai shi gidan yari kenan, ko kuma ma a ce a sai da gona ko kuma wani abu.
Na'am. Ƙwarai kuwa, musamman yanzu a gyaran da aka wa wannan doka, kafin yanzu wato kawai ce aka yi abin da aka iya aika, musamman shi sashin na 24 yana da muhimmancin gaske. Magana akwai aiki akan aika saƙo ta yanar gizo ko kuma wato ta irin kamar inbox na mutum. To amma yanzu an gyara abun ya zama cewa in dai ka wallafa wani abu, ya zama wannan abun wallafa shi kai, kuma ya zama cewa wannan abun ya jawo wa wani ɓacin rai, to sai ya zama cewa wannan ya zama laifi yanzu. Domin ka san shi laifuka yanda ake yi, dole sai an fassara laifi ya zama ya shafi duk wani irin aiki da zaka iya yi. Idan aka faɗa abu ɗaya biyu, wani ya iya laɓewa ya ce ai ba aikawa ne ba, wallafawa kawai ne a cikin shafi na, wanda yana da bambanci daga aikawa mutum kai tsaye. To amma a wannan gyara da aka wa wannan doka yanzu ya shafi kowane irin abu, ko kaiwa mutum comment a ƙarƙashin post ɗinsa, mutum ya rubutu ka zo kai mai comment, ko kuma kai post a ƙarƙashin a ƙasan shi kanka comment, wato kai post a wall ɗinka kenan a shafinka. Duka in dai wannan abu ya shafi cin mutunci ko cin fuska ko wani abu da zai zama ya ɓata wa mutum, to lallai wannan abu ya zama cewa ya zama laifi ne, kuma akwai tsatstsauran hukunci wato a ƙarƙashin wannan doka wanda za a iya wa mutum. Amma ɗan gyaran da kawai nake so in yi shine ita wannan doka yanzu ta ɗan gyara wannan, domin akwai koke-koke da ake yi cewa to in ka ce duk abin da na faɗa wanda zai ɓata wani rai laifi ne, to kenan gaskiya wannan ya shafi albarkacin baki. To sai aka ce to idan wannan abun da ka faɗa ɗin ya zama ya ɓata mutum rai kuma zai iya jawo tarzoma, to sun ɗan gyara abin ya zama haka.
An ƙara wata sadara a ciki. To kamar ku a wato harshen ku na lauyoyi, idan doka ta yi tanadin cewa in kai kaza laifi ne, akwai kuma wato uzuri da doka take tanada, wato defense da mutum zai iya kare kansa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar akwai wani uzuri da mutum zai iya yi amfani da shi ya kare kansa a gaban kotu idan har ya irin wannan comment ɗin ko ya wallafa wani abu haka dai na ɓatanci ga wani?
Na'am. To kaga akwai uzurrurruka ba ma ɗaya ba. Ɗaya daga cikin uzurin da mutum zai iya samu a cikin wannan shine ya zama abin da ya faɗa gaskiya ne. Idan ya zama cewa na faɗi wani abu a social media, kuma ya zama wannan abin da na faɗa ɗin gaskiya ne, ba ƙira ba ne ko ƙage, to wannan abun ko da ya ɓata wani mutum rai, to wannan ba laifi ba ne ba. Shine justification. Abu na biyu, ya zama cewa wannan abu wato da mutum ya faɗa ko da ya ɓata maka rai, to amma abun fair comment ne. Misali, akwai abin da in dai ba hana mutane magana wato magana gabaki ɗaya a kansa ba, to ya kamata a dimokuraɗiyya wadda aka ba jama'a 'yancin faɗin albarkacin baki, a ba jama'a dama su tattauna akan wata mas'ala ko da wannan mas'ala za ta ɓata wani rai. To wannan ma a dimokuraɗiyya, saboda wancan sashi na 39 na tsarin mulkin Najeriya wanda ya ba jama'a 'yancin faɗin albarkacin baki, to idan ka ce duk abin da aka faɗa wanda ya ɓata wani rai ya zama laifi, to kaga an ba da abu da hannun dama an karɓe shi da hannun hagu.
Dama barista, na so mu bi abin daki-daki daga kan ɗan adam ne a matsayina na ɗan social media, an je an min rubutu ban ji daɗi ba zuwa kuma ga kafofin yaɗa labarai da abin da ya shafi jama'a. Bari mu je ga Malama Fadila mu ji. Malama Fadila, ana miki waɗannan abubuwan, ɗazu kin fara maganar in kin yi ƙoƙarin tafiya kotu za a ɗaukar misali matakin doka a ce a bai kamata ba da sauransu. Shin a zahiri tunda ana yawan yi miki irin waɗannan abubuwa da ba kya jin daɗi, ga kuma doka ta miki tanadin da in kika je za ki iya samun kariya a kare miki mutuncinki, me ke hana ki zuwa kotun ne?
Kasancewa ta Bahaushiya. Ka san muna da al'ada, muna da aƙida wanda za a ce wannan, ka san kafin Bahaushe ya ɗauki abu ya kai shi sama sai ya yi girman da baka tunani.
Bahaushe baya zuwa kotu?
Misali yanzu akwai wanda zai min rubutu, idan ya ɗauki hoto na ya kafe ya yi rubutu na cin fuska kaina. Lokacin da zan yunƙuro zan yi wani abu, to duk mutanen da suke tare da ni za a ce ma a'a ba za ki ba, kar ma ki magana, kar ki ce komai. Amma shi lokacin da yake ci min zarafi kuma ba za su ce kar ya yi ba, ba za su ce komai ba, za su yi shiru. Amma ni ina yunƙuro za a ce a'a na kai wani ƙara, na kai wani. Da yawa ma ina kalla akwai wanda ba sa iya haƙurin su ɗauki abin su kai kotu rumi-rumi, da an fara kuma sai su haƙura su watsar. Wani yaron ma in ka kai shi ƙara, na natse kuɗin motar ma da zai rinƙa zuwa kotu ma bai da ita. To dole kana ji kana gani dole ka yi haƙuri, kana ji kana gani dole ka yi haƙuri.
To amma Barista Abba Hikima Fage, a to barista ya sake samun matsala da na'urarsa. To amma idan muka kalli batun nan.
Yanzu akwai wani misali da na so in yi. Ni mutane da yawa suna ɗaukar idan mace ta zo social media ko ba ta da kamun kai ko wai 'yar iska ce ko kuma tana zuwa social media ne kawai don ta yi kallo. Da yawan matan da suke social media, da yawan mu sana'a muke a social media, da yawan mu. Sannan kuma da yawan mu ba za mu je mu same ka mu faɗa da kai ba, sai dai mu zo a wall ɗinmu mu rubuta daidai ra'ayinmu. Ina da wurin sana'ata, idan ne posting wurin sana'ata ina sayar da kaya, sai akwai wanda ya taɓa zuwa ya min wani comment cewa ke kin cika son abin duniya, ke kin cika son kuɗi. Duk macen da aka gaya ma wannan zaki ji zafi sosai, saboda zaki ɗauki fassara kala-kala a zuciyarki.
To fa.
Lokacin da na gani sai na zo ƙasa sai na bashi reply. A lokacin babu wanda ya ce mashi komai, sai wasu mata daga ciki suke cewa kai yanzu in mata ka ce za gaya mata haka da take son abin duniya, ai sana'a take yi, talla take yi, kuma account ɗinta ne, wall ɗinta ne. Amma maza shiru suka yi. Sai da na zo ƙasa sai na ce mishi ai shi neman kuɗi ba a taɓa daina shi sai da aka mutu. Ina jin mahaifinka tun da ya haife ka yake neman kuɗi, har yanzu kuma bai daina ba, kuma ba zai daina ba sai in ya kwanta dama. Wannan rubutun da ne har screenshot ɗin shi aka ringa tura a groups, na ci mashi fuska, na wulaƙanta shi, na yi kaza, na yi kaza. Ba wanda ya ɗauki abin da shi ya faɗa mu, amma ni nawa sai ya tafi. Mutane da yawa wannan haka ma ni ƙara man ma followers yake yi ai. Lokacin da ta gani sai a tura min kinji kinji, na duba wai na ci fuskar shi, kin zage shi, kin wulaƙanta shi. Na duba na gani da ke da san abin duniya, kawai magana ne na bashi amsa. To irin wannan sai ya sa ka ji baka jin ƙwarin gwiwa. Wai kuma a haka a cikin social media ina daga cikin wa'anda ba a ci ma zarafi, wai ina daga cikin wa'anda ake girmamawa a haka. To amma abubuwan da ake ban ba su da adadi, wanda za a ɗauki fuskar mace a ce a'a hancin ki bai da kyau. Wanda zai gaya miki haka gaban mutane, wanda su zo su yi dariya, wannan ya zo ya dariya a cikin comments ɗin. Kai da ka gaya mata, wallahi ba za ta manta abun ba, za ta iya manta sunanka amma abun zai tsaya a ranta. Za ta dinga takura a hanci na bai da kyau, ta dinga jin babu daɗi. Suna ana ci ma juna mutunci, ana cin zarafin juna. Bayan mun haɗu ne wani mai zauna a yi zumunci, a yi neman arziki, a yi social media, abu ne na ilimi, kana da ilimi dole sai ka yi. So akwai ƙalubale da muke fuskanta kala-kala wanda ya kamata a ce mutane sun fahimci akwai fa doka. Ko kuma ka kwatanta misali kan wani, a ɗauki mutum ɗaya biyu a kai su ga doka, a yi maganin su, ƙila abin zai samu, za a ɗan samu sauƙin abin. Amma gaskiya muna ganin ƙalubale mata a social media sosai.
To yanzu na san watakila idan barista ya dawo zai ƙara mana haske akan wannan, ya ilimantar da jama'a kan wannan abu. Idan muka kalli ki a matsayinki na wadda kike rubutu, akwai mutane irin ki a shafukan sada zumunta ki kamar ke rubutu kike, wasu bidiyo suke yi suna yaɗawa da sauransu haka. Kamar waɗanne matakai kike ɗauka a rubutunki don ki ga cewa baki ita faɗa ita waccan tarkon doka ko kin karya ita waccan doka ta Cyber Crime Prohibition Act ba?
Eh, gaskiya kam na san cewa akwai doka. Na san cewa duk rubutun da zani akwai wanda idan na yi za a iya inviting ɗina, akwai wanda za a iya kama ni. Saboda haka duk rubutun da zan yi, zan yi da kula. Me zan ce? Idan ma so nake sai na yi maganar, sai in yi shagube ta yadda duk inda za a bi a kamo ni babu shaida. Saboda na san inda zan in ɗan shagube in kauce, ba zan fito kai tsaye in faɗi ba. Kuma dama in za ka yi rubutu matsayinka na wanda ka iya rubutu, ai ba sai ka ci zarafi ba ko ka ci fuska za ka yi rubutu. Za ka faɗi ra'ayinka ba tare da ka taɓa mutuncin kowa ba.
So tunda na san akwai doka, kuma ni za a iya ni ana wani na iya mun ban kama shi ba, amma ni za a iya kama ni. Saboda haka duk abin da zan yi ina kiyayewa. Zan san me zan rubuta. In ma dole sai na yi magana, nakan ɗan yi habaici ko in ɗan shagwaɓe ta yadda dai ba zan iya kamuwa ba, saboda na san akwai doka.
To amma ya kike kallon sauran content creators, wato masu jaruman TikTok da ma Facebook ɗin?
To, TikTok da Facebook akwai bambanci tsakaninmu da su. 'Yan Facebook, shi Facebook abu ne na rubutu. Kana samun followers, kana samun ɗaukaka a Facebook idan ka iya rubutu. Saɓanin ka zo ka yi rawa, in ka ce a Facebook za ka yi rawa, ina tabbatar maka baka samun follower ko ɗaya ko friend ɗaya, ba wanda zai kula ka. Amma tsinuwar da za a maka ma sai jinin ka ya hau gaskiya, ba za ma ka iya ba a Facebook, ba wannan ake ba. Shi rubutu ne ake yi da nuna ka isa, ka je ka spelling mistake guda ɗaya, ka bani ka lalace, duk duniya sai ta bi an yi circling abun ka yi mistake, to haka irin wannan. Su kuma TikTok abu ne na rawa, dama 'yan raye-raye ne, 'yan abubuwan 'yan gayi-gayin nan ne su suke yi. So kaga su sun riga sun sani. So duk ashar ko wulakancin da ake musu ba su damu ba. Mutum content ɗinka shi yake sa mutane su ma su tafi da kai yadda kake. Misali, yanzu a TikTok in ka je kana rubutu ba wanda zai tsaya karanta. Sai dai in kin zo kin iya 'yan rawa, kin iya malamin ɗin waƙa ce, a'a ɗan wani can habaici ake ki ɗan bi duk yanayin shi yake. Saboda haka ni ban da wani irin ilimi a TikTok sosai kamar yadda nake da shi a Facebook. Because Facebook nan ne gidana, nan nake yi, na san yadda ake tafiya da Facebook, amma TikTok wani abu ne sabo da nake kalla kawai ana 'yan raye-raye ana ashar.
Amma idan muka kalli shi idan muka kalli TikTok ɗin, 'yan raye-raye da sauran abubuwa haka, na san watakila ko da barista ya zo, idan har raye-rayen ba su saba ba za su haddasa wani abu ba, kila doka ba za ta iya aiki kan mutum ba. Amma ana nuna fargaba akan zagi da ake yi, wanda zagi ya taɓa mutuncin mutum, kamar yadda barista ya magana. Kamar waɗanne irin abubuwa ne a bidiyo ɗin da ake yaɗawa na TikTok ɗin da kike ganin ya kamata a ce dai an rage su kuma an kauce musu misali?
Kamar yadda na ce maka, da yawa ba su san akwai doka ba. Da yawa ba su da ilimin cewa akwai doka. Gani suke tunda waya kice, data ɗinki ne, zaki hau ki yanda kika ga dama ko zaka hau ka yanda ka ga dama. A TikTok zaka ɗauko hoton mutum ka kafe shi, ka kira mace da suna duk da kake ganin zaka iya, ka wulaƙanta ta, ka ci mata fuska, ba a ɗaukar matakin komai. Shikenan. Ita ma sai ta ɗauki hotonka sai ta kafe, sai ta maka wulaƙanci, ta maka duk yanda take so ba tare ta tana tunanin cewa akwai doka ba. So ya kamata a ce idan kika yi duk bidiyon da kika yi ko ka yi na ashar ko na cin fuska ko na cin mutunci, ba wani kai mawa, wallahi kanka kai mawa. Da kanka da zuri'arka. Wannan ya san iyayenka, ya san family ɗinka, nan gaba haihuwa za ka yi an san 'ya'yanka. Duk abin da ka yi mutum ne kai mara mutunci, saboda ai kowa da al'adarsu da addininsu. Duk abin da ake na ashar ɗin nan ko na me ya saba da addinin mu, ya saba da aƙidar mu. Kuma mutane da yawa suna ɗaukar kamar dole sai ka yi wannan ƙasƙantar da kai, ka wulaƙanta kanka sannan za ka samu ɗaukaka, wanda ba haka ba ne ba. Kuma za ka samu ɗaukaka amma a wulaƙance. Wanda duk mutumin kirki ba zai ɗauke ka a matsayin mutum.
Kin yi maganar ɗaukaka a Fadila. Kin yi maganar ɗaukaka, mutane da dama suna ganin cewa batun ɗaukakan nan ne shi ke sanya mutane suke irin waɗannan abubuwa. Amma kuma a zahiri sai a ce to mutane kowa zai gaya miki cewa shi yana son idan za ki magana da mutane a zahiri za ki ga galibi za su ce miki su suna son bidiyo wanda aka yi na cikin ƙwarewa, ba a ci zarafin wani ba, ba a nuna batsa ba, ba a abin ba haka. Akwai irin waɗannan bidiyon daban-daban. To amma daga abin da ke wakana a TikTok ɗin da ma sauran shafukan sada zumunta, irin waɗannan abubuwan ba su cika wato kaiwa ga mutane ba. An fi yaɗa abin da aka yi zagi ko batsa ko irin haka da sauransu haka. A reel ma misali, in kina kallon reel ko da na Facebook ɗin da kika fi ƙarfi, za ki iske irin waɗannan abubuwa na batsa na abin haka. Shin su waye suke kallon waɗannan abubuwan ne idan har al'umma tana cewa ba ta so?
So akwai wani abu da ake a social media. Akwai idan mutum baya ƙaunarka a social media zai ci gaba da following ɗinka kuma yana kallon me kake yi. Ni da yawa na sha in share ɗin bidiyo ɗin a TikTok in kawo shi Facebook, wanda bidiyo ne wanda ni buri na ma aka ga wanda ya yi shi a hukunta shi ko a yi abin da ya kamata, saboda abu ne na ɓata tarbiyya, na rashin tunani. So da yawa irin kamar yadda ka ce, idan ka hau social media, idan kana kallon wa'azi, duk sanda ka tafi a reel ɗinka wa'azi za a riga kawo maka. Idan kana kallon 'yan masu ɗura ashar ɗin na masu wulaƙanci, irin su za a yi ta kawo maka. So a kan social media abin da kai ka fi bibiya shi za ka fi gani. Sannan kuma misali zan maka yanzu, ai na yadda ana ganin ashar, ana ganin zagi, ana ganin cin mutunci, amma magana gaskiya duk wa'azin da malamai suke masu ma'ana ana kallo kuma ana sharing.
Addu'o'i da suke saki ana kallo, ana sharing. Ya dai danganta da abubuwa, kuma ya danganta da kai me followers ɗinka mutum nawa ne, ya engagement na accounts ɗinka yake. Amma magana gaskiya, mutum na kallon abin da yake so. Mutane suna kallon na kirki kuma suna kallon na banza. Kowa na kallon ajin shi, kuma mutanen kirki suna kallon abubuwan da na banzan nan fa suke yi. Wani lokacin ma zaka gan shi kawai an turo maka ne, zaka bi ka gani ga wani yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. So yawanci dai gaskiya haka ne.
Haka. So wato kina ganin duka da bidiyon na wanda babu tsiraici a ciki, babu ɓatanci a ciki, da kuma wanda akwai na addini, haka duk ana kallo haka na ci gaban al'umma.
Gaskiya duka ana kallo, ba wanda ba a kallo. Sai dai ya danganta da kai me kake kalla. Dama an ka farga kai biyun wannan bidiyo ɗin, to duk abin da yake da kala da yanayin shi, shi za a dinga tura maka. Sannan kuma akwai wani abu da muke na promoting juna, ma'ana yanzu idan wane yana batsa, yana ashar, yana wulakanci account ɗin shi, to idan na zo na faɗi na ce aka wane ba mutumin kirki ba ne, yana kaza, yana kaza, shi kuma wani lokacin zai so ya je ya ga to me wane ɗin ke yi. Haka kai promoting ɗin shi.
Yauwa, ni kamar akwai abin da kika yi magana, kin ce wasu za su kalla ba wai don suna so ba. Ashe kenan su kansu content creators ɗin nan masu yin bidiyon nan su gane cewa watakila don suna da followers dubu kaza ba yana nuna cewa duka followers ɗin nan masoyansu ba ne ba kenan watakila.
Ban ji me kace daga ƙarshe ba.
Na ce kamar wannan yana nuna cewa kenan ko yawan followers da mutum yake da su suke kallonsa, suke bibiyarsa a shafukan sada zumunta idan yana irin waɗannan bidiyo ɗin. Ashe kenan ba wai yana nufin duka waɗannan mutanen sun yarda da abin da yake faɗi ba.
Ba dole sai sun yarda ba. Wani ma zai kalla ne saboda bai yarda da me kake faɗi ba ne. Dan ya kalla me kake yi ya hango kuskurenka, wani kuma ya yarda ra'ayinku ya zo ɗaya. Ai ko a rubutu haka yake. Idan na yi rubutu yanzu, wani ra'ayinmu ya zo ɗaya, zai zo ya ce eh, wannan rubutun gaskiya ne, eh, abin da kika faɗi gaskiya ne. Wani kuma zai ce a'a, ba gaskiya ba ne ba. Kawai ka san kowa danganta da yanda wasu ba su iya magana ba, ba su iya mu'amala ba. So amma haka ne, dan mutum na kallon abinka ba yana nufin yana son ka ba. Misali zan maka, idan yanzu kana so ka gane mutum na son ka ko baya son ka, idan wani abu yanzu masu TikTok ɗin nan akwai masu followers da yawa, sun fi malaman addini da yawa followers. Idan ta ɗora bidiyo ɗinta yanzu short time kowa zai kalla. Amma yanzu inda wani abu zai taso, a ce ta tsaya nan gefe, shi malamin addini ya tsaya nan gefe, a ce to ana so a ga kowa wa zai zo ya kare shi. Wancan malamin addini sai ya tara rabin garin nan a bayan shi, amma ke ɗin nan sai ki rasa kowa a bayan ki, mamanki ma tana jin kunya ta fito bayan ki, saboda ba mutum ne kirki bace ta sani. Saboda haka haka yake.
To yanzu ana min ishara da cewa ba za mu iya samun Barista Abba Hikima Fagge ya dawo ba saboda yana fuskantar babban matsala ta network. Amma bari mu je ga ita wannan doka ɗin dawo muke da watakila abin da na so mu tattauna da shi. Ita wannan doka ta hana cin zarafi da ɓatanci a shafukan sada zumunta, wasu suna ganin cewa hukumomi suna amfani da ita wurin daƙile faɗin 'yancin albarkacin baki. Ke ya kike kallon wannan doka misali?
Eh to, akwai faɗin albarkacin baki idan ka iya magana, ko da gwamnati kake so ka taɓa, za ka taɓa gwamnati cikin hikima ba tare da ai abin da ba a so shine cin fuska ko wulakantawa ko ka muzanta mutum. Amma faɗin ra'ayinka, ai ka zo zan yi rubutu, idan ba na son ka zan yi rubutu da zai nuna alaƙa da ko kuskure ka yi, amma kai kanka ba za ka ga cin zarafi a wurin ba. Amma ka fahimci cewa okay, wannan dai ba ta tare da ni, amma babu cin fuska ba cin zarafi. So a san ya kasance a san me za a rubuta. Ya kamata a ce mun san me ake rubutawa, me za ka faɗi, kuma in ka faɗi me abin zai haifar maka nan gaba. Kuma sannan shi kanshi mutumin da ka faɗi mawa ya zai ɗauki abin. Idan dole ra'ayina bai zo ɗaya da kai ba, akwai inda zan yi magana in nuna maka cewa ra'ayin mu ni da kai ba ɗaya ba ne ba, amma ban ci zarafin ka ba, ban ci fuskar ka ba. Shi dama ina tunanin ni da ba lauya ba ce ban sani ba. Ni ina zaton cewa kamar tana hana cin zarafi ne. Ba a so a ci zarafin mutum ba faɗin albarkacin baki.
E dama kamar bayanin da shi barista ya fara mana ɗazu shine cewa idan dokar ta kuma buɗa, bata ce misali ta ce idan har an taɓa mutuncin mutum kuma zai iya haddasa tashin hankali. Amma ba za a iya cewa watakila kamar yadda ya bayyana ba a ce an hana mutane su bayyana ra'ayinsu musamman akan shugabanni da kuma harka ta siyasa. To amma kenan a ke a ganin ki misali shawarar da zaki ba mutane shine su bayyana ra'ayinsu amma kuma a guje amfani da kalmomi na zagi, na cin mutunci da ma ƙila kiran suna ƙila.
Wannan shine akwai zan iya in yi rubutu in kira sunanka a cikin rubutuna, amma ko ɗauka kai ni ga hukuma babu abin da na faɗi. Zan faɗi ra'ayina in yi rubutu kanka. Ya kamata mutum ya sani cin fuska da rashin basira ne zagi da cin fuska.
Kuma rashin sanin abin cewa ne ke kawowa. Idan kai magana na zo ƙasa zan opposing ɗinka, amma zan zo in faɗi ba mu bambancin ra'ayi ni da kai, amma ba tare da na ci maka fuska ba. Ni kawai abin da nake cewa shine baka buƙatar ka ci fuskar kowa a addinance, a al'adance. Baka buƙatar cin fuska, amma kana iya faɗin ra'ayinka. Ra'ayin bai zo ɗaya ba, ka faɗi ra'ayinka. Ni na faɗi nawa, kai ma ka faɗi naka. Mabi wanda suke ganin ra'ayinku ya zo ɗaya za su yi goya maka baya, ni ma nawa za su goya min baya. Sannan kuma kar ka jira wani sai ya zama ya yi suna a social media ko ya samu ɗaukaka ka ce da zarafin shi zaka ci mutuncin shi kai dan ka samu suna. Akwai wanda da yawa idan kai rubutu za su zo su faɗi wani abu negative, kuma in suka ganka a fili za su kamar su cinye ka da murna, a wance, a wani, amma kuma zai faɗi wani abu mara kyau saboda ya samu wasu su yi mashi like ko su following ɗin shi. Ko kuma ƙilan ya miki magana ta intanet.
To kamar yanzu idan muka kalli arewacin Najeriya, Malama Fadila, da mutanen da suke irin wannan, idan za a ilmantar da mutane haka, kina ganin abu ne mai sauƙi mutane su rungumi wannan shawara cikin sauƙi, kawai su dinga rubutu kowa ya bayyana ra'ayinsu ba tare da ya ci mutuncin wani ba?
Idan mutum, a ni a gani na, idan kana da ilimi, kana da hankali, kuma sannan kana ka san darajar mutane, baka buƙatar a cikin wall ɗinka a ga kana cin zarafi ko kana ashar ko kana batsa ko kana raye-raye. Duk in kana da daraja da mutunci baka buƙatar wani ya gaya maka kar kai wannan. Saboda ai bayan social media akwai wata rayuwa, duk wanda ka gani a social media mutum ne, yana da rayuwar shi, baka san kuma ina Allah zai haɗa ka da shi ba. So idan kai rubutu na cin mutunci ko na cin zarafi, kamata yayi wanda kai mawa a saka ido ya kai ka doka ta yi aiki kanka. Idan baka bari dan Allah ba, za ka bari dan gudun doka. In wani ya ga kuma an yi misali kanka, shi ma zai guje ma wannan. Ya kamata a ce an ɗauki abin da gaske. Bai yiwuwa a ce misali ni ina sha'awa in yi social media, sai idan matarka ba ta sha'awa sai ka ce ai ni karuwa ce saboda na yi social media. Ba zai yiwu ba. So kowa na da ra'ayin shi, kowa na da abin da yake so, saboda haka kowa na da right yayi, ba a ce dole sai wane zai yi ba.
To
In baka ra'ayin mutum ba sai ka yi follow ɗin shi ba.
yawa, to a ƙarshe mun zo ga ƙarshen tattaunawar. Idan za a wato duba wasu ɓangarori na duniya, wasu yankuna na duniya, za ki iske ana amfani da shafukan sada zumunta nan wurin neman arziki. Shin waɗanne matakai za a ɗauka ya kasance arziki ake nema a shafukan sada zumunta na arewacin Najeriya, na ƙasar Hausa dai duka duk ko'ina, ba ɓatanci ake yaɗawa ba, misali yadda zai iya janyo wa mutum ɗauri ma in aka kai shi kotu?
Eh to, misali yanzu kaga duk wanda ka tarar da na da friend ɗin shi da followers ɗin shi, ba haka nan kawai ana kallon ki za a yi following ɗinki ba. Kar ki ce wai don wacce tana da kyau ko don tana da ilimi ko don ta, a'a, me kike rubutawa wanda ya daidai da ra'ayin jama'a. Duk yanda nake yanzu idan rubutuna bai ma'ana ba wanda zai karanta. To ka zauna ka yi abu mai kyau, ka tsara abu mai kyau, da karan kanka zaka tara mutanenka. Sannan kuma ka sani cewa ka yi amfani da ka ɗauki advantage na social media. Kaka ce wai kawai ka surutu ka kashe data ɗinka, ka kashe ka sauka kawai. A'a, idan ka hau ka creating wani abu da karan kanka. A'a, business kake yi, ka tallata hajar ka a wurin, kuma ka ɗan yi rubutun ka, ka yi ɗan barkwanci, ka yi wannan, ka yi wannan. Ni a social media gaskiya da su nake samun rufin asiri. Wannan ina da tarin followers da mutane, amma yawanci kasuwanci na ni a social media ne, because ni mutum ce da bana son fita. Bana son fita. To amma ina cikin gidana zan yi ciniki in sayar da abu, a kai tasha a aika ma mutum, mutum ya bani kuɗi na. Ina zaune cikin gidana da social media ɗin nan zan dinga yin kasuwanci na. Ina ɗan yi rubutu na mai ma'ana, na ɗan barkwanci, an jima ne kasuwanci na, kuma zan samu rufin asiri na. Ko shago na komai duk abin da nake yi zaka gani gaskiya da social media nake takama. Da ita ce mutanen da na sani a social media ko nake mu'amala da su irin ta kasuwanci ko wani abu, zan iya cewa sun fi na zahiri rufa min asiri ma. Kaga kenan na yi amfani da social media, ni na gina rayuwata, na gina kaina, na taimaki mutane na da nake tare da su, na taimaki 'yan uwana. Amma yayin da wani ke amfani da social media don cin zarafin wani, ko kuma kai kai amfani da social media ta kai ka gidan yari, ina amfani? Ko kuma bayan ka kwanta ka mutu Allah ya tada ku da kai da wani baka taba ganin shi ba, bai san ka ba, a maku hisabi saboda ka zalunce shi, ka cutar da shi, baka taba ganin shi ba, baka san shi ba, ka faɗi mashi kalmomin duk da ya zo bakin ka, Allah zai muku shari'a. Kila shi wancan ya manta. To ka yi amfani da kafar social media ka ƙaru, arziki ake nema, kuma mu alhamdulillah muna nema. Ba haka nan muke zuwa mai surutu mu wuce ba, a neman kuɗi muke kuma muna samu, alhamdulillah.
To alhamdulillah. To muna godiya sosai Fadila H. Aliyu mai amfani da shafukan sada zumunta, kuma muna godiya ga Barista Abba Hikima Fagge wanda ya yi ƙoƙarin samun mu ko kuma ya yi ƙoƙarin shigowa, amma dai aka samu tangarɗar network a tare da shi. A jama'a, ci gaba da bibiyar tashar mu ta YouTube DW Hausa domin ganin wani sabon shirin a mako mai zuwa. Da haka ni Zaharaddin Umar Dutsen Kura ne ke sallama da ku, ku huta lafiya.